Za mu fara labarin wasannin namu da ƙasar Ingila, inda a yau ake sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta kammala siyan ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna ɗan asalin ƙasar Italiya, wato Riccardo Calafiori, wanda tuni a cikin ƙarshen wannan satin da ya gabata ƙungiyoyin guda biyu suka amince da farashin da Arsenal ɗin ta taya. Kuma yanzu akwai tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Basel, wato tsohuwar ƙungiyar da ɗan wasan ya buga wasa kafin ya dawo Basel. Sakamakon lokacin da Basel ɗin za ta sayar da shi, ta ce idan har za a sayar da shi sai an ba ta kashi 50% na kuɗin da aka sayar da ɗan wasan. A nan ƙasar ta Ingila kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ce dai ta shirin kai tayin kuɗi na fam miliyan 17 wajen sayan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fluminense, wato Richard Rios, ɗan asalin ƙasar Colombia. Ɗan wasan da mai shekaru 23 a duniya ya taka muhimmiyar rawa a tawagar 'yan wasan ƙasar ta Colombia da ta kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin kudancin Amurka na Copa America da ƙasar Argentina ta lashe a kwanakin baya. Kuma ɗan wasan tuni aka bayyana cewa ya kammala ƙulla yarjejeniyar komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United. Da muka koma kuma ƙasar Spaniya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana ci gaba da tattaunawa da wakilan ɗan wasa Nico Williams a ƙoƙarin da ƙungiyar take da ganin cewa ta ɗauki ɗan wasan. Ɗan wasan dai ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao, an bayyana cewa cimma matsaya akan albashin da Barcelona za ta biya shi. Kawo yanzu dai ana tattaunawa akan kuɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya kamata ta biya domin ɗaukar ɗan wasan na gaba, wanda ya taimaka wa ƙasar Spaniya ta lashe gasar cin kofin nahiyar Turai da aka kammala a kwanakin baya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ittihad kuma ta ƙasar Saudiya ta tuntuɓi mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato Ederson, domin ɗaukar mai tsaron ragar. Mai tsaron ragar dai ana kyautata zaton zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City bayan da ya shafe shekaru 5 a ƙungiyar, kuma ya lashe gasar Premier har guda huɗu a jere, sannan kuma ya lashe gasar cin kofin zakarun Turai. Har ila yau ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal kuma ta tuntuɓi ɗan wasa wato Kevin De Bruyne, shi ma na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, sakamakon saura kakar wasa guda ɗaya kwantaragin ɗan wasan ya ƙare a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Manchester City dai tana sa ran za ta iya rabuwa da 'yan wasannin guda biyu ko kuma ta rabu da ɗan wasa guda ɗaya a cikin Ederson ko kuma Kevin De Bruyne. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain kuma tana ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica domin siyan ɗan wasan ta na tsakiya Joao Neves mai shekaru 19 a duniya. Matashin ɗan wasa dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United dai ta yi zawarcinsa a kwanakin baya, sai dai kawo yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta kai tayin kuɗi na euro miliyan 70, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica tana duba yiwuwar siyan mata da ɗan wasan. Shi ma ɗan wasa Victor Osimhen na Najeriya ana ci gaba da tattaunawa a kansa tsakanin Paris Saint-Germain da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Napoli dai tana son ta siyi Victor Osimhen ne don maye gurbin Kylian Mbappe, wanda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kwanakin baya. Ƙarshen labaran kenan.